Zo ki tallafi da sanki zuci zai cire dafi. Ki mini murmushi ya ratsa raina har zuciya. Ina ne zaki je soyayya ta min gizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. A daren Juma'a ya baro Fatakwal da yamma, ya iso Zaria da safe misalin ƙarfe 10:30 na safiya. Babu wanda ya san da zuwansa, ko Habibu bai gaya wa ranar da zai taho ba. Kuma shi kaɗai ya zo, ko ɗan rakiya ɗaya bai taho da shi ba. Sai dai su Hajja suka gan shi kwatsam. Lokacin tuni Baba Habibu ya tsufa a kasuwa, gogon kuwa yana ciki yana barci, bai ma tashi ba. Diza ma tana gida ba ta da masaniya, ita fita ma za ta yi domin tana da aiki sosai. Yanzu suna samun yawan customers. Gashi daga ita sai Hauwa, an kawo mata wasu mata waɗanda suka samu ƙwarewa akan makeup ɗin, amma duk ba su yi mata ba. Bata ɗauke su ba, tana da ci gaba da dubawa. Tun safe ta yi wanka ta shirya, bayan ta yi taking breakfast ɗinta, Daddy ya fita kamfani. Wai sun yi baƙi, abokan cinikayyarsu ne. Mummy kuma tana sama bata sauko falo ba. Ta fito ta zauna tana latsa wayarta tana jiran ƙarfe 11 ta cika sai ta fita. Shi da kansa ya buɗe wa kansa gate, daman ba su da mai gadi. Bayan nan kuma ya shigo da motarsa cikin harabar gidan. Motar Mansur da ya gani ya sa ya ji daɗi. Allah ya taimake shi yau ba a fita gantalin siyasa ba. Sai da ya kashe motar ya ɗauko duka wayoyinsa. Bai zo da kaya ba saboda aiki za su zame masa, yana da kaya a nan gidan. System ɗinsa kawai ya zo da ita saboda aiki. Ita ya ɗauko ya taka zuwa ƙofar da za ta sada shi da falon Hajja. Yana sanye ne da riga da wando baƙi da fari. Sai pickup ɗin da ke kansa da kuma takalmi wanda ya rufe kafarsa da shi. Sallama ya yi da muryarsa mai cike da zati. Ayya da ke zaune ita ce ta fara jinsa, domin Ayya gashi dai ta tsufa amma akwai son kallo. Haka za ta gwaggwafe a falo tana faman zara idanu. Hajja ma kallo bai dame ta ba, bata cika zama ba ko tana ɗaki ko kuma tana kicin. Kamar a mafarki ta ji muryarsa. Cikin sauri Ayya ta ɗago tana faɗin, "A muryar wa nake ji kamar ta mai gidana? La wallahi shine. Hajara, ke fito ga yaronki da sassafe haka, maraba maraba da zuwa." Haka take ta faɗa cikin fara'a kamar bakinta zai yage saboda murna. Murmushi ya saki har haƙoransa farare suka bayyana. Dukawa ya cire takalmin kafarsa, kana ya ƙaraso cikin falon ya zauna a ƙasa daidai kafafun Ayya, ya ajiye abin da ke hannunsa ya ce, "Ayya, na same ku lafiya?" Ya faɗa yana kallonta. Kansa ta shafa tana faɗin, "Lafiya ƙalau mai gidana ɗan albarka. Zuwa haka babu sanarwa?" Kansa na ƙasa ya ce, "Saboda yanayin aiki ne Ayya, kar na ce gani nan zuwa kuma ban samu zuwa ba. Ina Hajja da baba?" Ya faɗa yana ƙara gyara zamansa. Cikin fara'a ta ce, "Eh haka ne kam, Hajja tana ciki, Habibu kuma ya tafi kasuwa. Ke Hajara, ki fito ga Mastur ya dawo." Ta faɗa da ɗan ƙarfi. Hajja da ke cikin ɗakinta tana gyaran kayanta ta ji kamar muryar Ayya da yake ta kunna rediyo ga kuma ƙarar TV, hakan bai sa ta ji ba. Fitowa ta yi tana faɗin, "Ayya, na ji." Maganar ta ce ta makale ganin Mastur zaune yana kallon ta, baki ta washe tana faɗin, "A'a babban mutum, saukar yaushe kuma?" Ta faɗa cikin farin ciki tana ƙarasawa kusa da shi. Kansa ya maida ƙasa ya dankwafa yana faɗin, "Ina kwana Hajja, yanzu nan na iso." Cikin fara'ar ganin ɗan nata take amsa masa tana tambayar sa ya wajen aikin nasa. Ya ce, "Alhamdulillah." Mikewa ta yi bayan Ayya ta ce, "Ke Hajara, kawo masa abin kari mana. Kin bar shi zaune kuma kin san tafiyar safiya yayi." Shi dai kawai murmushi yayi bai yi magana ba. Hajja ta shiga kicin ta zubo masa soyayyen dankali wanda suka karya da shi, a cikin naman sir ta ɗibar masa. Sai ta ɗauko masa plus ɗin ruwan zafi da kayan ti ta fito ɗauke da faranti. Da sauri ya miƙe ya karɓa yana faɗin, "Sannu Hajja, ai da baki ɗauka ba da kin kira ni na ɗauka da kaina." Ya faɗa yana ajiyewa a saman kafet ɗin da ya malale tsakiyar falon. Hajja ta yi murmushi tana kallon yaron nata da ya ƙara sauyawa. Ta ce, "Ai ka girma da wannan aikin babban mutum." Zama ya yi a gaban kayan karyawar ya ce, "A'a Hajja, kin taɓa gani ko jin inda ɗa ya girma da yi wa iyayensa aiki?" Dariya ta yi tana ƙara gode wa Allah da ya bata ɗa kamar Mastur. Idan ya yi magana ko Baba Habibu albarka. Tun ya fara haɗawa ya fara kurɓa, Ayya na gefe ta ce, "Hala Habibu bai san da zuwanka ba. Hajara, ko za ki kira shi ne ki gaya masa?" Da sauri ya girgiza kai yana faɗin, "A'a Ayya, a ƙyale shi. Ai ina nan ba zan koma ba sai gobe idan Allah ya kai mu." Hajja ta ce, "Gobe goben nan babban mutum?" Kallon ta yi yana faɗin, "Eh Hajja, Monday akwai aiki fa. Zuwa daman na yi dan na gan ku. Na kuma ɓata wa Mansur rai.
Ayya ta ce, ai fa ko da naji yana ta sumbatin nan nasa na san wani abu yayi. Mansur sai shirin Allah, ni Habibu ma kawai yayi masa aure ko zai yi hankali. Hajjana dariya ta ce, ai ya isa auren Ayya. Ayya ta taɓe baki ta ce, a haka? Amma irin sa mashiririci irin yarinyar nan Hadiza ko? Daman sun dace da juna, kawai a aura musu juna su je can su ƙarata, babu mai yi wa wani faɗa. Yana kurɓar shayin ne Ayya ta faɗa haka. Sai kawai ji yayi ruwan zafin ya kasa shiga cikinsa, ya tsaya cak a maƙogaransa, sai kuma numfashinsa ya fara yin sama-sama. Nan da nan ya ƙware ya fara tari. Hajja da Ayya suka ruɗe suna mai sannu. Nan da nan sai ga ɗin ya biyo ta hancinsa. Ruwa Hajja ta ruga kicin ta ɗebo masa irin na sama ne wanda take tarawa. Ta ɗebo a kofi ta bashi ya karɓa ya kafa kai ya sha sosai. Kana ya dire kofin ya koma ya jingina da kujera yana mai da numfashi, su kuma suna aukin jera masa sannu. Ya daɗe yana kai da kawo tsakaninsa da zuciyarsa da kalaman Ayya kafin ya iya daidaitawa, da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa da suka yi jajar da su kamar garwashi. Ya muskuta yana kallon Hajja da Ayya da suka taɓe fuska kamar su yi kuka. Murmushi ya saki kafin ya ce, kada ku damu, babu komai Hajja. Ya faɗa yana miƙewa domin gaba ɗaya cikinsa ya cushe. Duk da cewa rabonsa da ya ci wani abu tun da ya bar Port Harcourt ya taho yana mararin abincin Hajja, amma kalaman Ayya sun saka komai ya fita a kansa. Ganin ya miƙe ne yasa Ayya ta ce, a ya haka, ya baka ƙarasa karyawar ba za ka tashi? Pickup ɗinsa ya ɗan ja baya ya shafa goshinsa yana faɗin, sai an jima Ayya. Yana faɗin hakan ya duka ya kwashi wayoyinsa da sistem ɗinsa ya ɗago yana kallon Hajja da ta yi wani iri kafin ya yi magana ta riga shi da faɗin, kana dai lafiya ko? Murmushi ya yi mata kafin ya gyaɗa mata kai yana faɗin, eh Hajja, bar na je na yi wanka. Da sauri ta ce, ɗan uwanka na nan bai tashi ba. Jinjina kai yayi bai yi magana ba ya fara takawa zai fita ta ce, me zan dafa maka da rana? Yana jin haka ya waiwayo yana kallonta kafin ya yi murmushi ya ce, na yi kewar tuwonki Hajjanmu. Farin ciki ne ya kama ta da sauri ta ce, an gama babban mutum, yau za ka ci tuwon Hajjarka har ka ƙoshi. Kai ya gyaɗa kafin ya duka ya zira takalmansa ya ɗago. Hajja ta juya za ta shiga kicin da taron kayan karyawa da ta kawo masa ya ce, Hajja, in na Karima ta kira ni. Waigowa ta yi ta ce, yaya Karime, lafiya? Cikin sigar tambaya ya juya yana faɗin, sai na fito za mu tattauna. Ajiyar rai ta sauke ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, a fito lafiya. Ranta babu daɗi domin ta san maganar kenan. Yaya Karime ba ta bar maganar haɗa auren babban mutum da 'yar wajenta Bushra ba. Ta ina rayuwar Bushra da Mansur ta dace? Inda a ce zai yi na'am da ta fi kowa murna, amma kuma hakan akwai ƙwaruwa ga wanda ya yi karatun boko mai zurfi, ya raya wayayyen waje. Amma sai a zo kwatsam a haɗa shi da wacce ko hanyar makaranta bata sani ba, ta tabbatar ko Mansur ba zai karɓi Bushra ba, ballantana babban mutum. Bayan fitarsa ne za ta shige kicin ɗin da ke falon ta ji maganar Ayya tana faɗin, ai ni laifin Habibu na gani da bai taka wa Karima birki ba, ina Bushra ina mai gidana. Ai ko Mansur dai da ba wani hankali ya cika ba. Ba na so ya aure ta, tsakani da Allah da akwai cutarwa. Murmushi kawai Hajja ta yi, sanin halin Ayya, tunda Kariman ta tako da kanta ta zo da maganar Ayya ta kushe ta, ta ce ba za ta sabu ba. Baba Habibu kuma daman ba mai magana ba ne, ya ce magana tana hannun Mansur, idan ya amince shi bai da ta cewa. Mansur kuwa babu wanda ya gaya masa maganar an saka bikinsa saboda suna tsoron kar ya gaya wa Mansur. Sai gashi ta kira shi da kanta, kuma tun da ya ce ta kira shi a ranta ta san maganar ne. Cikin sanyin jiki da wani irin raunin zuciya ya ci gaba da takawa zuwa ɓangaren nasu. Gabaki ɗaya zuciyarsa ta shiga wani saƙe-saƙen zuciya na daban, ko dai soyayya suke yi ne. Tunanin hakan sai da ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Da sauri ya ƙaryata maganar bayan ya girgiza kansa a cikin zuciyarsa yana faɗin, da a ce suna soyayya tabbas da Mansur ya faɗa min. Baya taɓa ɓoye min komai. Tabbas da akwai wani abu a tsakaninsu da shi ne zai fara jin labarin. Yin wannan tunanin ya sa ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta, har ma ya ƙarasa shiga ɓangaren nasu da yake shiru kamar babu kowa. Kamar zai wuce bedroom ɗinsa sai kuma ya fasa, ya karkata zuwa ɗakin Mansur ɗin, ya tura sai ya ji a buɗe. Ko da ya shiga, gogon yana kwance a kan gado yana barci, daga shi sai gajeren wando, ɗakin kaca-kaca, daga gani ya daɗe bai gyara ba. Can kaya, can waya, can kuma system, gefe kuma takardu, ga su nan dai tarkace iri-iri. Kai ya dafe cikin mamakin yaushe ƙanin nasa zai sauya ne. Wata zuciyar ta ce masa, ƙila sai ranar da ya yi aure ya zama magidanci. Tuna haka da ya yi ya sa ya murmusa. Kamar zai juya ya fita, sai kuma ya fasa, ya fara tako zuwa gaban makeken gadon da Mansur yake kai yana sharar baccinsa.
Yarda tsaye yana kallonsa kafin ya duka ya yi amfani da hannunsa guda ɗaya ya murɗe masa kunnensa da ƙarfi, wanda yana cikin barcin ne ya ji kamar an riƙe masa kunnuwa. Sai ya yi tunanin ko mafarki yake yi, sai ya ƙara juyawa zai ƙara bajewa. Mastur ya ƙara damƙe kunnuwansa da ƙarfi, wanda babu shiri ya sa Mansur ɗin ya buɗe idanuwansa da suka ƙanƙance saboda barci. Ganin wanda ke gabansa ya sa ya zabura ya miƙe zaune yana mutsutsuke idanuwa. Cikin muryar bacci ya ce, "Yaya Mastur nayu?" Bai ce komai ba, illa gyara tsayuwa kawai da ya yi yana ɗan hararsa. Ganin haka ya sa ya sauko da sauri. Ya daka tsalle ya rungume yayan nasa yana ihun murna da faman tambayarsa yaushe ya dawo bai sani ba. Yana jin sa yayi masa shiru bai tanka masa ba. Bai damu ba ya ɗago yana faɗin, "Yaya, me na yi maka kake fushi da ni ne?" Ya faɗa a shagwaɓe kamar zai yi kuka. Sai a lokacin ne Mastur ya kalle shi ya ce, "Awo, baka ma sani ba ko?" Shiru Mansur ya yi kafin ya ce, "Allah yaya, duk iya tunanina na kasa tunawa." Kunnensa ɗaya ya murɗe yana faɗin, "Ka manta da wayar da muka yi da kai ta ƙarshe? Me na ce maka? Ka raina ni ko Mansur? Yaushe ka daina jin magana ta? Baka saka komai a gaba ba sai wannan shashancin siyasar naka ko? Wanda ya mai da kai wani ƙazami ko kanka baka iya gyarawa. Ji kanka ka tara suma babu aski ba gyara. Kalli ɗakinka kamar na mahaukata, ba za ka iya gyarawa ba kai? Wai me yake faruwa da kai ne? Ko dai ka fara hauka ne Mansur?" Ya faɗa cikin kaushin murya saboda ɓacin ran abin da Mansur ɗin ya aikata. Mansur da zafi ya ishe shi domin da kyau Mansur ya riƙe masa kunne, amma ya ƙi saki. Ƙara ya saki ya yi ƙasa da kansa yana faɗin, "Wayyo Allah yaya. Wallahi kunne na zafi yake min, ka sake ni please." Ƙara matse kunnen yayi da ƙarfi har sai da Mansur ɗin ya ji kamar yayi ƙwalla. Sannan Mastur ya ce, "Yanzu ka tuna laifinka ko baka tuna ba?" Da sauri ya ce, "Na tuna, na tuna, wallahi na tuna yaya, ka yi haƙuri ba zan ƙara ba." Sai a lokacin nan ya sake shi ya juya yana barin ɗakin ya ce, "Okay, kafin mu fara ainihin faɗan namu, kafin na fito, ka tabbatar ka gyara wannan ƙazamin ɗakin naka, idan ba haka ba ranka sai ya fi haka ɓaci." Da sauri Mansur ya ce, "Yassa." Fita yayi yana ƙwafa bai yi magana ba. Yana fita Mansur ya koma yana riƙe kunnuwansa yana faɗin, "Wallahi ya Mansur ya san lagon mugunta. Allah ma ya taimake ni ya daina rankwashi na, ai da na ci bana a yau." Ya faɗa yana yar dariya, yana tuna maganarsa ta ƙarshe akan gidansu ne da auren ƙanwarsa Sakina da ya ce ya je can Marika ya gaida Baba Sule ya kuma yi musu abin da ya kamata, amma sam ya manta, kansa ya dafe kawai bai da ta cewa. Ƙaramin tsaki ya ja jin ana kiran wayoyinsa, kamar zai yi kuka ya miƙe ya fara tattara kayan da ya watsar a ƙasa. Ko ta kan wayoyin da ke zuba a kan gado bai bi ba. Ya fara gyara ɗakin, sanin da ya yi idan ya yi wasa Mastur ya dawo ɗakin bai gyara ba to ya san sauran. Diza kuwa bata san Mastur ya dawo ba. Karfe 11 na yi ta haura sama ta yi wa Momi sallama, ta hau motar ta fice, ta so ta shiga ta gaida Hajja da Ayya. Don ta san Mansur bai tashi ba, yana can yana barcin gajiya, sai kawai ta wuce tunda ana jiranta. Hauwa sai waya take mata. Ta ce idan ta dawo sai ta shiga. Ta isa wajen kenan babu daɗewa ta fara aikin. Sagir abokin Mansur ne ya kira ta, wanda suka yi makaranta a nan ABU. Shi bai ma samu aiki ba ne har yanzu, sai yake bin Mansur ɗin yana taimaka masa kamar dai PA ɗinsa. Shi ne ya kira ta yana faɗin ya yi ta kiran wayar Mansur bai ɗaga ba. Ta ce masa ba ta gida amma bari ta kira shi ta ji. Ita ma dai kamar Sagir ɗin ne domin bai ɗaga kiran nata ba, sai ta kira Sagir ɗin ta ce kada ya damu, kila bai tashi ba ne. Ya bari zuwa anjima sai ya same shi a gida. Ya ce mata shikenan ya gode, da haka suka yanke kiran. Mastur kuwa yana shiga bedroom ɗinsa ya gan shi tsaf da shi. Duk da ba haka ya bar shi ba, daga gani an ƙara gyara shi, kuma ba kowa ba ne ke gyarawa sai Hajja. Murmushi kawai ya saki yana jin ƙaunar mahaifiyar tasa a cikin ransa. Kayan hannunsa ya zube akan katuwar katifar da ke shimfiɗa a ɗakin, wacce ta ji shimfiɗin alfarma. Mastur bai cika son gado ba, sai ma keken wardrobe ɗinsa da ke shaƙe da kayansa. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba, ya tura ƙofar ban ɗakin da ke ɗakin ya shiga wanka. Bayan ya kammala ya fito ɗaure da babban towel. Gaban madubin da ke ɗakin ya isa ya shafa mai. Kansa da gashi kaɗan-kaɗan domin Mastur ya tsani tara gashi, duk sati yake zuwa aski. Idan ya ga Mansur ya tara gashi ya dinga yi masa faɗa kenan tun ba yau ba. Amma baya jin magana samsam har yau da ya girma.
Amma bai san ya girma ba, shi yana mamakin yadda har ya fito siyasa fatin da yake ciki ta karɓe shi, sai dai kuma bai da ja. Mansur mutum ne mai daɗin zama, barkwanci da son mutane. Ya tabbatar duk inda ya zauna ko na awa 2 ne sai sun ji suna ƙaunarsa. Sautari idan ya gan shi ya shige cikin sahajja suna ta hira, sai ya riƙa bashi sha'awa, domin shi ba zai iya ba, magana da hayaniya kamar lalura suke zamar masa. Jallabiya ya zara kawai ya samu waje ya kwanta domin ya gaji, tafiya ce ba kaɗan ba daga Fatakwal zuwa Zaria. Bai saba ba domin sau ɗaya ne suka taɓa tafiyar mota, kuma a lokacin ba shi ne ya tuƙo motar ba, Sergeant Inuwa ne, ko ta kan wayoyinsa bai bi ba, daman suna kashe ne. Ya kwanta yana limshe ido saboda gajiya, bai daɗe ba barci ya awon gaba da shi. Sai da Mansur ya shigo kawai ya gan shi yana barci, sai ya fita ya rufo masa ƙofa ya fice daga ɓangaren nasa gabaki ɗaya. Bayan ya yi wanka ya sauya kaya, sashen iyayen nasu ya shiga suka gaisa da Hajji da Ayya. Suka fara diramar nan tasu ta fama. Hajji ta ce ina Mastur? Ya ce mata yana ciki yana barci. Ya rage a nan ɓangaren nasa Hajja kafin ya koma ɓangaren su ya ɗauko wayoyinsa. Kira ya samu ba adadi. Kiran Diza shi ya fi muhimmanci, don haka ita ya fara kira. Take gaya mai kiranta da Sagir ya yi. Ƙaramin tsaki ya ja yana faɗin ƙyale shi, ni fa yau babu inda za ni. Ina fita zan ƙara yin wani laifin a wajen ya Mastur. Da sauri Diza ta ce ban gane ba. Kun yi waya ne? Da sauri ya ce ai dirar mikiya ya yi min first lady ta. Tun safe ya shigo. Kin ga ko yadda ina bacci ya murɗe min kunne kamar zan yi kuka? Yana ɗakinsa yana barci yanzu. Kafin ya tashi daga bacci na karɓi hukunci na. Farin ciki na ya cika zuciyar Diza, yaushe rabon da ta ga abin santa. Wannan labarin ya yi mata daɗi sosai. Cikin farin ciki ta ce, ka gano laifin naka kenan my honorable? Yana shafa kansa ya ce, eh, akan maganar zuwa Marika ne. Kai ta gyaɗa tana faɗin, ai na sani, Mansur Allah ya shirye ka. Yana dariya ya amsa mata. Sun ɗan taɓa hira ya ce yaushe za ta dawo? Ta ce sai ta gama sallamar mutane zuwa la'asar za ta dawo. Kana suka katse kiran. Diza ji ta yi kamar an saka ta aljanna. Tana aiki tana murmushi ita kaɗai har sai da Hauwa ta kalle ta tana faɗin madam kamar an biya miki kujerar Makka ko? Diza ta yi dariya tana faɗin kai Hauwa sannin ki da sa ido. Ai wannan farin cikin nawa ya fi biya min kujerar Makka. Tana dariya ta ce Allah madam. Bata ƙara magana ba ganin ba su kaɗai ba ne a shagon, akwai masu jiran kwalliya da waɗanda ake yi wa. Amma ranar duk wanda ya ga Diza sai ya fahimci farata ya ƙaru. Sauri-sauri take yi tana son ta gama komai ta koma gida ta saka shi a cikin idanuwanta. Mastur ba shi ya tashi ba sai bayan azahar. Hakan ya sa bai samu sallah ba, a gurguje faɗa ban ɗaki ya alwala ya fito, ya shimfiɗa darduma ya yi sallah. Yana zaune yana addu'a Mansur ya shigo ɗakin, sai ya gan shi ya tashi cikin fara'arsa ya isa kusa da shi ya zauna yana faɗin ashe ka tashi, daman yanzu nake shirin zuwa na tashe ka har mun yi sallah. Bai ce komai ba sai da ya gama addu'a kana ya waigo yana kallon sa, fuska ya haɗe yana faɗin ka san girman matsayin mahaifi ko Mansur? Ganin irin kallon da yake masa da kuma yanayin muryarsa yasa ya gane babu wasa, kai ya dukar yana faɗin na sani yaya, ka yi haƙuri abubuwan ne. Kasashe da faɗin har akwai wani abin da zai hana ka zuwa ganin mahaifinka wanda bai da lafiya? Mansur ka bani kunya, ban taɓa zaton haka ka koma da bana nan ba. Ka ɓaci sam yanzu ba ka da tausayi. Mansur kamar zai yi kuka yana son magana ya hana shi. Miƙewa Mansur yayi yana ninke dardumar da ke hannunsa ya ce ko ka dawo cikin hayyacinka ko kuma na dakatar da wannan takarar taka, na ɗauke ka na mai da kai makaranta ka ci gaba da masters ɗinka. Tunda na ga siyasar ce ke sakawa kana raina magana ta da ta baba, kuma kana banzatar da mahaifinka da 'yan uwanka. Ya faɗa lokacin da yake wucewa ya bar shi a wajen. Wajen wayoyinsa ya isa ya ɗauka yana kunnawa. Bayan ya zauna da rarrafe Mansur ya ƙaraso gabansa, hannuwansa a saman kunnuwansa yana faɗin afwan yaya, ba zan ƙara ba insha Allahu. Kamar ba zai kalle shi ba ganin ya ishe shi da magiya ne yasa ya sauke masa hannuwan yana faɗin izoke ya wuce amma ka shiga hankalinka. Da sauri Mansur ya ce na daɗe da shiga yaya Mastur. Maganar sai ta bawa Mastur dariya sai da ya murmusa ya saka hannu ya ɗago Mansur ɗin suka miƙe tsaye ya rungume shi. Mansur shi ma ya rungume shi yana murna cikin bubbuga bayansa Mastur ya ce ba ina maka faɗa ba ne ko ina son takura maka ba. No, na fi kowa son ƙanina da kuma son ganin rayuwarsa ta inganta. Hawaye ne suka cika idon Mansur, ya ɗago yana kallon yayan nasa ya ce, na yarda da yayana. Yau ko bayan raina na tabbatar ba zan yi kukan rashin mai zama bangona ba da ta ahalinmu. Hararsa yana faɗin, ka shirya gobe mu je marukan tare sai na koma jibi.
Tsalle ya saka yana faɗin yawwa, murmushi kawai ya yi masa ya ɗauko wayoyinsa yana faɗin mu je ɓangaren su Hajja, na san yanzu ta gama yi min tuwona. Mansur ya ce awo, daman wai kai take wa girki? Lallai ma Hajja da son kai take. Mansur bai kula shi ba ya fice yana faɗin ai daman kai kanka ka sani kullum haka kake faɗa, alhali kai kana gida ni kuma sai lokaci bayan lokaci nake zuwa. Mansur na bin bayansa ya ce ba wani nan yaya, Allah Hajja yanzu ta fi son ka. Ya faɗa yana wani tura baki, tsayawa Mastur ya yi har ya zo suka jera suna riƙe da kafaɗin juna kamar wasu yara. Idan ka gansu a lokacin sai ka ƙara kallon su domin za su burge ka sosai da ganin irin shakuwar da ke tsakaninsu. Sashen Hajja suka koma lokacin Hajja ta gama tuƙa Mastur tuwon da ya ce yana so. Tuwon farar masara ta yi mai na gargajiya ba na garin semovita ba, da miyar busasshiyar kuɓewa da ta ji busasshen kifi wanda shi Mastur ɗin ne ya zo musu da kifin wancan dawar da ya yi. Mastur ya ci tuwon nan sosai wanda rabansa da ya ci abinci mai yawansa har ya manta, yana bala'in son abincin gargajiya musamman kuma wanda hannun Hajja ya dafa. Tun lokacin da ya tafi Hassan Gwarzo karatu, ɗanɗanon abincin Hajja ya wahalar da shi kafin ya saba. Haka ma da ya je Sokoto, a Fatakwat kuwa kowa ya sani ko takeaway zai ba da a yi mai to tuwon masara ne ko na shinkafa miyar alayyahu, in dai aka ga ya ci shinkafa to babu waɗannan ne kuma yana jin yunwa bai da mafita. Tare da Mansur suka ci abincin kamar yadda suka saba a can baya. Ko a yanzu ma idan ya dawo tare suke cin abincin, bayan sun gama ne suka ƙara zaman hira. Duk da rabin hirar tsakanin Ayya da Mansur ne, sai Hajja da ke saka musu baki jefi-jefi. Mansur kuwa duk da hayaniya da lura ce a gare shi, yau ɗin ya danne bai tashi ba. Yana zaune a gefe ɗaya yana bin kowa da ido, baya ballantana Ko Ayya ko Mansur idan wani ya sako shi cikin zancen baya magana, sai dai yayi yaƙe kawai ya limshe ido. Ba su damu ba sanin halinsa, haka kurum yake ji a ransa dama shine Mansur. Yana son ya zauna ya dinga hira da mutane, yana sakin jiki da su, amma kwata-kwata baya iyawa. Ko yana so idan ya daure ya shiga cikin mutane sai ya kasa. Da ya shiga sai ya ji shi wani iri, da an fara hayaniya da surutu sai ya ji ya tsani zaman wajen. Yau ɗin ma saboda cikin ahalinsa ne kuma ya daɗe baya gida. Shi yasa kawai ya daure ya zauna yana jin su kuma yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Da ya gaji ne ya tashi ya shige ɗakin Hajja ya kwanta. Da kallo suka bi shi domin sun tabbatar ya yi kawaici ne kawai dan ya gaji. Shi yasa ya guje ma wannan hirar ta Mansur da Ayya, wacce don rabinta gaddama ne da labaran da bai ma shafe su ba. Yana shiga babu daɗewa shi ma Mansur ɗin ya fita. Sagir ne ya zo, bayan ya fita sun yi magana ya dawo ya ce wasu Hajja za su fita da Sagir idan yayan Mansur ya tashi ta gaya masa ba daɗewa zai yi ba yanzu nan zai dawo. Sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina ke